Maimun, episode 98. My Baby. Pre-eclampsia rare ciwo ne na masu tsohon ciki. Shine ciwon da yake sa mata convulsion, jijjiga during labor. Alamominsa su ne matsanancin hawan jini, kumburi, jiri, matsanancin ciwon kai, sensitivity to light, blurred vision. Matan da suke at risk of samun ciwon sun hada da wanda already suna da hawan jini kafin su samu ciki, wanda mahaifiyarsu ko sistansu suka taɓa yi, yara ƙanana da suka samu ciki da wuri, ko kuma manya wanda shekarunsu suka ja sosai. In kina da ciki kuma kika ga kina da wannan alamomin da na lissafa, to kada ki yarda ki fara labor. It's very deadly. Za a iya rasa ki ko baby ko dukan ku biyu, ko kuma ki samu wani mugun ciwon. Wani lokacin har hauka ake haɗuwa da shi. In bai yi tsanani ba kuma cikin in har bai kai tsufa ba, ana iya controlling ɗinsa. In yayi tsanani, best solution shine ki tafi asibiti a yi miki aiki a cire baby. Shikenan. Na rintsa ido na ina lissafa condition ɗina. A take na yanke shawara. Na buɗe idon na sauke akan Sultan. A hankali na yi magana, "Sultan, stop the car." Ya ɗan kalle ni ya ga I'm serious. Sai ya sa signal ya yi parking a gefen titi. Ya juyo gaba ɗaya yana kallo na. "Moon, menene? What do you need? Jikin ne?" Na ɗan yi masa murmushi kaɗan na ce, "Asibiti zaka kai ni, ba gida ba." Ya ɗan tsorata kaɗan. "Is the baby coming?" Na girgiza masa kai. "Asibiti za mu je. Za su yi min aiki su fitar da baby." A take na ga tashin hankali a rubuce a fuskarsa. Na riƙe hannunsa sosai na ce, "Don't do this, Sultan, please. I need your support and strength. Please don't freak out." Ya ɗan nutsu ya ce, "Me yasa kika ce za su miki aiki? Kin ce kuma ba labor kike ba." Nan na yi masa bayanin duk situation ɗina da risk ɗin da nake facing. Sosai na ga hankalin shi ya tashi. Ya daki steering wheel da hannunsa ya ce, "Damn it, I hate that Ibrahim." Na ɓata rai na ce, "Ibrahim ba shi ya ɗora min ciwo ba, Allah ne ya ɗora min. Ba a kaina aka fara ba kuma ba a kaina za a gama ba. Tunda na samu ciki lafiya lau nake, ko mugun laulayi ban yi ba. Waɗansu matan daga ranar da suka samu ciki ba za su samu lafiya ba har sai sun haihu. Waɗansu matan talauci ya saka ko abinci mai kyau ba sa iya ci a lokacin da suke da ciki. Waɗansu matan ba su samun medical care. Waɗansu matan za su haɗu da irin ciwo na amma sam ba su san menene ba, kuma su zo su fara labor a haka. A ƙarshe su samu matsala kuma su mutu gaba ɗaya. Amma ni na samu komai, komai nake buƙata na samu. Abin da nake buƙata a yanzu shine support ɗinka. Together we'll get through this." Ya ɗan nutsu ya dakata yana kallo na. Na mayar da idona na rufe, ina jin kaina tamkar zai raba gida biyu. Ga wani jiri da nake ji duk da cewa a zaune nake. Na ji hannun Sultan yana shafa fuskata. Na ɗan buɗe idona ina kallon sa. Na riƙe hannunsa da yake kan fuskata na ce cikin sanyin murya, "I need you to be strong." Ya haɗiye wani abu a maƙogwaronsa ya ce, "Yanzu me za mu yi?" Na ce, "Asibiti za mu je, amma please bana so ka kira kowa. Mommy da Ummi in suka zo za su ƙara min pressure ne. We can do this alone. Everything is going to be alright." Da hannu ɗaya ya ɗauka wayarsa ya yi dialing. Na fahimci doctor yake kira. Yana ɗauka ya fara bayanin abin da na ce masa da kuma symptoms ɗina. Ban ji mai doctor ya ce masa ba. Ya ce, "Alright, we are on our way." Ya kashe. Hannuna yana cikin nasa ya kunna mota da ya reverse muka ɗau hanyar asibiti. Na koma na kwanta na rufe idona. Sama sama na ji shigowar mu asibitin. Na ji Sultan yana gaya wa doctor a waya cewa mun iso. Hannunsa ɗaya riƙe da nawa, ɗayan kuma yana shafa fuska. Na ɗan buɗe ido da niyyar in kalle shi, amma hasken fitilun cikin asibitin ya saka na mayar da idona na rufe ba tare da na kalle shi ɗin ba. Na ji zuwan doctor gurin mu. Ya kunna fitilar wayarsa ya haska ni. Na ƙara runtse idona saboda bana son hasken. Ya ce da Sultan, "Gwara da Allah ya sa kuka taho yanzu, ba ku zauna sai da safe ba. She is in critical condition and we'll have to take the baby out now." Sultan ya ce, "Yes, haka ta ce." Doctor ɗin ya tafi. Sai ga wasu nurses sun kawo gadon ɗaukan marasa lafiya. Sultan ya cika hannuna ya zagayo ya ɗora ni akan gadon, aka tura ni zuwa cikin asibitin. Ko sau ɗaya Sultan bai cika hannuna ba har aka kai ni ɗakin da za a shirya ni. Sultan ya kawo wa doctor takardu ya yi signing. Har zai fita Sultan ya tsayar da shi ya fara magana, muryarsa kamar zai yi kuka, ya ce, "Doctor, please, na san ka san aikinka, ba wai koya maka zan yi ba, but please, if anything should arise, in kana ganin Moon za ta iya samun wata matsala, please doctor, just forget about the baby and save my wife. Gwara in rasa shi akan a ce wani abu ya same ta." Doctor ya dawo ya tsaya a gaban Sultan ya ɗora hannunsa akan kafaɗarsa, fuskarsa da murmushi ya ce, "Our prince, insha Allahu na yi maka alƙawarin zan kawo maka matarka da ɗanka lafiya lau, babu abin da zai same su duk su biyun." Sultan ya ɗan yi murmushin yaƙe ya ce, "Thank you, doctor." Doctor ya ce, "Amma ni ma ina buƙatar wani taimako daga gare ka. Akwai maganar da za mu yi, ka biyo ni office yanzu." Sultan ya ɗan juyo ya kalle ni ya ce da doctor ɗin, "Ba za mu iya maganar a nan ba? Because I don't want to leave her alone." Doctor ya ce, "Okay, sai mu yi a nan ɗin." Suka zauna akan kujera, doctor ya fara magana ya ce, "Ka ga dai halin da take ciki yanzu. Don haka dole ba za mu yi mata anesthesia ba. Muna buƙatar control over her BP. In muka yi mata allurar bacci ba za mu samu wannan control ɗin ba. We need to keep her awake through the entire operation. Da akwai aikin da ake yi na ido biyu, za mu kashe lower part of her body yadda ba za ta ji zafin komai ba har mu gama. Taimakon da nake nema a gurinka shine ina so ka shiga operation room ɗin a tare da mu, ka zauna kusa da ita. Kana yi mata magana mai daɗi wacce za ta kwantar mata da hankali." Sultan ya saurin girgiza kansa ya ce, "I can't watch, doctor." Doctor ya ce, "You won't. Za mu saka labule a saman cikinta mu raba ta biyu. Her upper part tana gurin ka, za ku ke maganar ku. Her lower part yana gurin mu, muna aikin mu. Ba za ma ku san ma muna yi ba, sai dai idan mun gama mu muku magana. Just don't let her sleep." Sultan ya Ya gyaɗa kai ya ce, "Okay, I can do that." Doctor ya miƙe tsaye ya ce, "And we will need blood just in case." Da sauri Sultan ya ce, "You can take my." Doctor ya murmushi ya ce, "In yayi matching da nata ɗin ba, za mu gwada mu gani, in yayi daidai sai mu ɗauka. In kuma bai yi daidai ba kuma, sai ka samo mana waɗansu 'yan uwanka ko nata a gwada a cikin su ko za a samu." In less than one hour da zuwan mu asibiti har an shirya ni, su ma doctors ɗin sun shirya. Duk abin da suke yi ina jin su, amma bana cewa komai saboda magana ma ƙara min ciwo take. Ido na kuma a rufe saboda bana son haske. Sai da aka tura gadona cikin theatre room sannan na yi nadamar cewa da na yi kar a kira kowa. Ji na yi babu abin da nake son gani irin mommy na da daddy na. Kuka na ji yana taho min, na yi sauri na mayar da shi don na san idan na fara kukar kaina ne zai ƙara ciwo, kuma Sultan zai ƙara rikicewa. So far dai yayi abin kirki, sai dai ko daidai da sakan ɗaya bai matsa daga kusa da ni ba. Muna shiga suka yi min wata allura a tsakiyar bayana mai ɗan karen ciwo, amma tana shiga na ji kamar an yanke min daga cikina zuwa kafafuwana, kamar ba a jikina suke ba. Na juya ina kallon Sultan wanda idonsa ya kaɗa yayi jawur, na ce, "Ka kira Daddy ka gaya masa, at least they will pray for me." Ya ɗauko wayarsa, na lura hannunsa har rawa take, bai iya kiran Daddy ba sai tura masa text. Aka sako da labule aka raba jikina biyu, sai ya zama kamar ba a ɗaki ɗaya muke da doctors ɗin ba. Jikina ya bani sun fara aiki, amma ban ji komai ba. Na kalli Sultan da ya kankane hannuna kamar za a ƙwace ni. Na ce, "Na ji kamar cewa aka yi kai min hira." Ya ɗan yi murmushi nervously ya ce, "Labarin me kike so in baki?" Na ce, "Anything, kamar the best day of your life." Ya ce, "Da akwai ranaku da yawa da zan iya kira the best day of my life, kuma duk days da akwai ki a ciki, because you are my life. Rana ta farko ita ce ranar da na fara ganin ki. It was the day that my life began. Daga nan sai days da muka yi spending a America. I will never forget those days. Daga nan sai ranar ɗaurin auren mu and then our first night. You took away not only my body but also my soul. Then ranar da takawa kira da his little love and asked me for my forgiveness. Sai ranar da na fara ganin ummina. Sai kuma ranakun mu a Maldives." Ya yi murmushi ya ce, "Seriously, ban so muka dawo ba." Na yi murmushi ne ma. Rana ta ta ƙarshe a yanzu ita ce yau, ranar da za mu ga result of our love. Za mu raine shi together, mu ba shi tarbiyya da soyayya da kulawa. We will give him all the things that I missed in my childhood. He is going to grow up to be better than me, saboda he have the best mother in the whole world. I was so lost a maganganun Sultan har na manta ma aiki ake min. Sai kawai kukan baby muka je, muka yi murmushi a tare. Doctor ya ɗan ɗaga labulen ya ce da Sultan, "A miƙo maka shine ka riƙe?" Sultan ya yi saurin girgiza kai ya ce, "Babu hannun da zan iya riƙe shi da shi. I won't let go of her hands. Sai dai ku ku riƙe shi a wajen ku." Doctor ya saki baki yana kallon Sultan, shi kuwa ko a jikinsa. Na ce, "Doctor, ka min shi ne in riƙe shi." Doctor ya ce, "Ke kina ji da kanki, ina ke ina iya riƙe baby? Ka riƙe ta da hannu ɗaya, sai ka ɗau babyn da ɗayan hannu. Shi yasa Allah ya maka hannu biyu saboda ka yi two things at the same time. Kuma idan yaron nan ya girma sai na gaya masa." Ya koma, sai gashi ya dawo da baby a cikin towel. Har yanzu kuka yake ta Tsanyawa. Sai kuma na ga Sultan ya cika ni ya tashi ya karɓe shi, fuskarsa cike da farin ciki. Na fara lissafin yanzu fa ɗinke ni ake yi. Sai kuma na yi sauri na kawar da wannan tunanin daga raina. Sultan ya zauna ya juyo min da fuskar babyn ya ce, "Look Moon, he is perfect. Da ke yake kama." Na kalli babyn, ba da ni yake kama ba. Hancinsa da bakinsa irin na Sultan, idonsa da kuma kalar fatarsa irin nawa ne. Na saka hannu na shafa kansa na ce, "Allah ya yi maka albarka." Sai da aka gama ɗinke ni tas, suka gwada BP ɗina suka ga cewa is almost stable. Sannan suka ce zan iya yin bacci yanzu. Suka yi min allurar bacci. Tun kafin a gama zare allurar na yi bacci. Sanda na farka, wani ɗakin daban na gani, babu ciwon kan, gani na ma ya fara dawowa daidai. Sai azabar da na ji gurin da aka buɗe cikina. Na ɗora hannu a gurin na ji kamar in yi ihu saboda zafi. Na hango Sultan a zaune a gaban sallaya. Daga alama sallah ya idar. Babu kowa a ɗakin sai shi kaɗai. A hankali na ce, "Sultan." Ya juyo da sauri ya taso ya zo gurina. "Moon, wani abu yana miki ciwo? Me kike so?" Na nuna masa gurin aiki na ya ce, "Bara in kira doc." Na ce, "Mommy ta zo?" Ya ce, "Suna can sun haɗa kai ita da Ummi suna ta kuka a waje." Na ɗan yi murmushin yaƙi. Kafin ya bar gurin wani bacci ya sake ɗauke ni. Farkawa ta ta biyu, Mommy ce a zaune kusa da ni. Idanuwanta sun kumbura kamar za su faɗo ƙasa. Fuskarta ta yi jawur. Na jima ina kallon ta, bata san ma na farka ba. A hankali na ce, "Mommy, ki daina kuka. Ba mutuwa zan yi ba. The worst part is over. Allurar bacci ce kawai take ɗiba na." Ai kuwa kamar cewa ne "Mommy, ki yi kuka." Nan da nan hawaye suka fara zuba. Ta riƙe hannuna. "Mom, na shiga uku. Ina can ina wurin dinner, ke kina asibiti ana buɗe cikinki. Why didn't you tell me?" Na ce, "I'm sorry, mother." Na kalli agogon ɗakin na ga 4:30, amma kuma ga rana ina kallon ta ta taga. This means har gari ya waye, yamma ta yi kenan. Na duba na ga drip a hannuna, shi yasa ban ji yunwa ba. Akwai sauran ciwon kan kaɗan amma ina gani tas yanzu. Kumburin ma ya ragu. Na ce, "Mom, ina Daddy?" Ta ce, "Ɗazu ya tafi. Ya zo sau biyu yana ganin ki. Sun hana shigowa ne saboda kar a tashe ki. Shi ma wancan rigimammen an fita da shi ne yana ta tsala kuka. Daga ganin sa hacici ne. Bara in je in karɓo shi sai a gwada feeding ɗinsa a gani ko zai sha." Har ta kai bakin ƙofa sai ta juyo ta ce, "Allah ya sa Khairat ta bani." Dan ta hana kowa, duk wanda zai gan shi sai dai ya gan shi a hannunta. Na yi murmushi. Dama na san abin da zai faru kenan. Ai ko Ummi bata ba wa Mommy ba. Sai ga ta da kanta ta taho da shi. Ta zauna tana yi min sannu. Ina so in sake ganin fuskarsa amma ta kudundune shi a jikinta. Ta ce, kafin in ce komai, "Tell me, idea ɗin waye ne a cikin ku kuka taho asibiti ba tare da kun gaya wa kowa ba?" Na yi shiru ban ce komai ba. Ta ce, "You almost gave us a heart attack. Mu mun ɗauka."
Ɗauka kuna gidan biki, su kuma sun ɗauka kun dawo gida. Na ce, "I'm sorry, Ummi." Ta shafa kaina tana murmushi ta ce, "Ya jikinki? Menene yake miki ciwo yanzu?" Na ce, "Babu komai." Ce, "Gurin aikin fa?" Na ce, "Yana yi kaɗan. Na san za su zo an jima su yi min allura." Sai a lokacin ta miƙo min bebin, sai kuma na ji ina jin kunyarta. Sai kuma na ji ina jin kunyarta na ƙi karɓa. Mummy ce ta zo ta ɗan ɗaga ni kaɗan, ta saka min filo a bayana, sannan ta karɓi bebin ta ɗora min akan ƙirjina. Na saka hannuna na tare shi don kar ya sauka kan ciwona. Ni duk kunyar Ummi nake ji, ita kuma ta ƙi ta gane, balantana ta fita. Mummy ta fahimci kunya ce nake ji.
Khairat, ko za ki zo mu je mu gano musu gwajin jinin can, ko an dace an samu wanda ya yi?
Ba tare ta kalle ta ba ta ce, "Je ki kawai Fatima, gwara in zauna gurin ta, kar mu bar ta ita kaɗai." Mummy ta yi ajiyar zuciya ta ɗaga kafaɗa ta fita.
Na rasa yadda zan yi, gashi shi kuma har ya fara kusa kusa yana taɓa fuska zai yi kuka.
Ummi ta ce, "What are you waiting for? Feed him, gashi nan zai yi kuka. Tun da ya zo duniya bai ci komai ba sai dabino da ɗan zamzam da babansa ya bashi." Ya na iya da raina? Dole na gyara riga na bashi. Ai kuwa da sauri ya karɓa kamar ya san menene. Ya nutsu sosai yana sha. Na kura masa ido ina kallo. I can't believe wannan perfect halittar daga jikina ta fito. Allahu Akbar shine kawai abin da zan iya faɗa. Na bashi ring finger ɗina ya riƙe da hannunsa. Sai kawai na ga ya buɗe ido yana kallo na. Na yi masa murmushi sai ka ce ya san me nake yi. Ummi ta zagayo ta bayana ta lakuce masa hanci ta ce, "Like father like son." Sultan ne ya shigo ya tsaya daga bakin ƙofa yana kallon mu. Fuskarsa filled with emotions. Ummi ta yi masa alamar ya shigo da hannunta. Ya ƙaraso ya ajiye ledar hannunsa yana kallo na ya ce, "Ya jikin?" Na sunkuyar da kai na ce, "Da sauƙi." Ya matso kusa da gadon yana kallon bebin ya ce, "An samu abin da ake so kenan. Za a bar kunnen mu ya huta." Sai da ya gama sha dan kansa sannan ya cika, sannan na gyara rigata. Ummi ta karɓe shi ta saka shi a kafaɗa ya yi gyatsa, sannan ta ba wa Sultan shi ta ce, "Zauna in yi muku pictures." Ba musu ya zauna a gefen gadon ya jawo ni jikinsa da hannu ɗaya. Ɗayan hannun kuma ya riƙe bebin a jikinmu. Ummi ta yi mana pictures da yawa. Ya ɗauko ledar da ya shigo da ita ya fito da fruit. Ya ɗauko ayaba ya ɓare ya miƙo min ya ce, "Doctor ya ce za ki iya cin fruit." Na karɓa na fara ci sai muka ji an yi knocking ƙofa. Ummi ta saka min mayafi sannan aka buɗe ƙofar. Mutane suka fara shigowa kamar ba za su ƙare ba. Hafsat tana kan gaba, da sauri ta zo ta ɗauki bebin daga cinyata tana cewa, "Shine ka hana mu ƙarasa bikinmu ko? Har amare da angwaye jiya duk sun zo." A raina na ce, jiya na hana first night da yawa. Amina ta zo tana yi min sannu, Zainab da Fadila, Saratu da Fa'iza, Huda da Aishan Amir duk sun zagaye ni. Mazan kuma suka tafi suna gaisawa da Sultan. Ina kallon Ibrahim ya miƙa wa Sultan hannu amma ya ƙi karɓa. Sai ya wayance da ɓare min ayaba. Ana ta hayaniya ana ɗaukan hoto da baby. Ummi kuwa sai cewa take a daina jagwalgwala shi kar ya yi ciwon jiki. Ni kam sai kallon su nake ina jin daɗi a raina. Daddy ya sallama ya shigo. Ji na yi kamar in tashi in je in rungume shi. Bai kula kowa ba har masu gaishe shi. Ya taho guri na bakinsa har kunne. Ya sunkuyo ya kissing ɗina a goshi ya ce, "Well done, my daughter. Barakallahu fiki." Ya zauna a kan kujera ya ce, "Kawo min wannan ragon mazan da ya kasa jure taron biki." Aka yi dariya ga baki ɗaya. Aka miƙa masa shi ya karɓa ya yi masa addu'o'i sannan ya ce, "Sultan, wannan ai ka yi wa mun wayo." Sultan ya ƙarasa kusa da shi ya leƙa fuskar bebin ya ce, "Wannan idon ba nawa ba ne, Daddy, kuma daga dukkan alama sai ya fi ni haske." Duk aka yi dariya. Ya Habib ya ce, "Sultan, in surukai suna magana akan ɗan mutum baya amsawa." Sultan ya ce, "Ai Daddy ba surukina ba ne." A raina na ce, kowa ma ya yi magana sai ka bashi ansa. Doctor ya buɗe ƙofar ya shigo, yana kallo na ya ce, "Maman baby, an tashi kenan at last." Na yi murmushi na gaishe shi. Ya zo ya dudduba ni ya bani magungunan da zan sha. Ya yi min allura a hannu. Ya ce, "Za mu sake miki allurar bacci in an jima, saboda kamata ya yi a ce kin yi 24 hours kina hutawa." Sannan ya ɗauko takarda yana kallon mazan gurin ya ce, "Ga result ɗin test ɗin da aka yi muku na jini. Abubakar Sadiq Abdallah, jininka bai yi daidai ba." Su ya Walid har da yi wa Sultan dariya ganin yadda ya ɓata rai. Doctor ya ce, "Lawal Muhammad Dikko, kai ma naka bai yi ba. Habib Muhammad Dikko, naka kai ma bai yi ba. Faruk Muhammad Dikko, kai ma naka zero." Aka yi musu dariya su ma gaba ɗaya. Abbas Sadiq Abdallah, kai ma naka bai yi ba. Abdullahi Abdallah, kai ma naka zero. Adeniran Ibrahim, congratulations. Ka yi winning. Naka yayi matching. Mun gwada kuma mun ga it's free from all blood transmitted diseases. In ka shirya sai mu je mu ɗiba. Gaba ɗaya aka juya ana kallon Ibrahim. Shi kuma ya kalli Sultan. Sultan ya kalle ni, ni kuma na sunkuyar da kaina.